Bismillahirrahmanirrahim. Cikin mintuna da basu fi 30 ba Malam Salisu ya nemo aminansa guda huɗu na nan kusa da shi cikon na biyar. Sai Dini da Sule aka ɗaura auren Nabila Salisu Galimbe da Nasiruddini Aliyu Kaliyar bisa ga sadaki ₦100,000 cas, wanda Sule ya kasance wakilin Dini yayin da wani aminin Malam Salisu ɗin ya zama wakilin Nabila. Sule ya ji mamakin wannan auren da aka ɗaura, abu kamar almara, to daman ogan nasa aure zai yi ba tare da sanin kowa ba? To wannan wane irin aure ne haka? Bayan an gama ɗaurin aure ne Dini ya miƙa wa Malam Salisu jakar kuɗin, amma Malam Salisu ya ƙi karɓa sai ma cewa ya yi, Nasiru ka riƙe kuɗinka domin babu abin da zan yi da shi. Duk da ban san ka ba kuma ban san daga inda ka zo neman auren ɗiyata ba, haka kawai na ji na amince na baka auren Nabila. Ni kawai abin da nake buƙata daga gare ka shine idan Allah ya sa ka dawo daga tafiyar da za ka yi lafiya, ka sada ni da danginka, amma ba zan karɓi kuɗinka ba. Wani irin kunyan dattijon ne ya kama Dini, ya ji tamkar ƙasa ta buɗe ya shige ciki. Kwata-kwata bai yi tunanin dattijon zai ƙi amsar irin wannan kuɗin ba a wannan zamanin ake ciki na ƙaƙani-ƙayi. Da wuya ka samu irin dattijon, duk da alamun babu da yake hangowa a tattare da shi. Muhallinsa kaɗai ya isa ya tabbatar wa mutum yadda yake gudanar da rayuwarsa. Haka kawai Dini ya samu kansa da kiran dattijon da baba. Baba don Allah kar ka min haka, kar ka ce ba za ka karɓi kuɗin nan ba. Da farko na yi tunanin ba za ka amince min da aurenta ba ne a cikin wannan lokacin da na fi buƙatar hakan. Shi ya sa na tsinci kaina da ɗaura maka sharaɗi a kai. Amma yanzu dattakunka gare ni ya fi ƙarfin wannan kuɗin. Don haka har ga Allah na baka wannan kuɗin, idan ma kana buƙatar wasu zan ƙara maka. Malam Salisu ya ce sam ba zai karɓa ba. Wani abokin Malam Salisu ɗin ya sa baki sannan ya sa hannu ya amshi jakar kuɗin tare da sanya wa Dini albarka. Dama kuma yana buƙatar su. Suka yi sallama da zimmar sai Allah ya dawo da shi. Malam Salisu ya shiga gidansa cike da murna yana duban Salma da Nuratu sai mahaifiyarsu da ke zaune a tattaunawa akan batun Nabila ɗin. Ya ƙarasa shigowa yana murmushi tare da ajiye musu jakar kuɗin a gabansu ya zuge. Kuɗi suka gani ya bayyana, babu wanda bai ji tsoron ganin kuɗin ba saboda tsabar yawansu. Malam Salisu ya ce, ku duba ku ga ikon Allah, sanadin ɗiyata Nabila 'yar albarka na same su. Suka shiga dubansa da alamun tambaya a saman fuskokinsu. Ya ci gaba, yanzun nan na ɗaura wa Nabila aure da wani mutumin kirki da ya zo neman aurenta. Kuma shi ya bani wannan kuɗaɗen da kuke gani. Mahaifiyarsu Saratu wacce suke kira da mama ta ce, wacce Nabila kake magana? Ka ɗaura wa aure? Ina da wata Nabila ne bayan ɗiyata? Ita ɗin aka ɗaura wa aure yanzu. Ga ma sadakinta nan, ya fidda wasu kuɗin. Mama ta ce, cewa za ka yi ka siyan min da yarinya kawai ba wai ka ɗaura mata aure ba. Amma abin da zai sa hankalina ya kwanta sanin inda Nabila take a halin yanzu. Don haka duk ma wanda ka ba wa aurenta ka ba shi gaibu, ka dai ɗaura aure da shi ne amma ba shi da mata. Malam Salisu ya haɗa rai, ke dai kika sani, ‘yar baƙin ciki kawai, ai ba tun yau na san ba kya son ci gabana ba. Dai tawa ce to na aurar da ita ga wanda nake so kuma kina zaune za a yi bikin Nabila ta wuce gidan aurenta. Duk maganganun da Malam Salisu ke yi mama ta yi shiru ba tare da ta sake cewa komai ba saboda alamun da Salma ta yi mata na ta yi shiru kar ta yi magana. Ke kuma Salma, Malam Salisu ya dawo kanta. Wallahi wallahi kin ji rantsuwar musulmi, kwana 2 kacal na baki ki dawo min da yarinya ta mai ƙashin sa'a mai ƙashin arziki kafin na soma cin uwarki. Don wulaƙanci ke kina zaune a gidan mijinki lafiya sai tawa ƴar ce ta iya zuwa neman abin duniya. Ke kar ma na sake ganin ƙafarki a gidan nan muddin ba da Nabila ba. Shashashar banza da bata san ciwon kanta ba. Ya ja tsaki ya soma ƙoƙarin shigewa cikin ƙuryar ɗakin da jakar kuɗinsa. Gaba ɗayansu da idanu suka bi shi hankalinsa a tashe. Kirkirkir ƙyarar bel ya cika ko ina a gidan. Nabila da ke tahowa daga kan step ta hanzarta saukowa da sauri ta nufi bakin ƙofa ta buɗe. Kabiru mai wankin su Zinat ta gani tsaye a bakin ƙofa yana sakar mata murmushi, ita ma murmushi ta yi masa tare da gaida shi. Daidai lokacin da motar Dini ta sanyo kai cikin estate ɗin, idanun shi suka sauka akan Nabila. Fuskar Nabila da ke sakarwa Kabiru murmushi. Take annurar da ke fuskarsa ya ɗauke, gabansa ya shiga dukan uku uku ya faɗi yayin da zuciyarsa ta shiga aikinta da ta saba wato dokawa da sauri. Har sanda Sule ya yi fakin ɗin motar idanun shi na kansu ya kasa ɗaukewa. Malama Nabila kenan, ya gida ya aiki, in ji cewar Kabiru. Nabila ta ce lafiya lau wallahi. Ya naka aikin? Shi ma ya amsa mata da lafiya. Suka ci gaba da hirarsu sama-sama saboda sun ɗan saba. Kusan minti 10 Dini ya yi zaune a mota ya kasa fitowa sakamakon dokawar da zuciyarsa take yi da sauri. Ya dinga jin tamkar ana masa wanka ne da tafasasshen ruwan zafi a jikinsa. Yayin da nutsuwarsa ke ƙoƙarin barin gangar jikinsa, take gumi ya rufe shi ta ko'ina a jikinsa. A hankali ya ciro Hanki daga aljihun gaban rigarsa ya goge gumin da ke tsatsafo masa ba tare da ya sauke idanun shi daga kallon su ba. Har zuwa lokacin da ga Kebi ya miƙa mata kaya a wata jaka, ya juya yana sake yi wa Nabila murmushi, wanda sauran kaɗan zuciyar Dini ta tarwatse tsabar firgici. A hankali ya soma ƙoƙarin fitowa daga mota bayan Sule ya buɗe masa. Tana shiga gidan ta je ta ajiye kayan a inda ta saba ganin ana ajiyewa, sannan ta nufi kicin ta soma aikin girki haɗe da wanke kayan da aka yi amfani da su. Kasancewar yau Sunday ce, Laraba tana church, Ummi kuma sun fita tare da Anti Zinat da Safina. Ba yadda Ummi da Safina ba su yi da ita akan ta zo su fita tare ba, ta ce a'a, saboda ita dama ba ta son yawan fita ko da a gidansu ne. Cikin sanyin jiki take aikinta da Zinat ta gama koya mata. Kalar abincin da mai gidan ya fi son ci ne a yau aka bata practice don a ga yadda ƙwarewarta ta yi. Ƙamshin turaren Hamilton 27 da ta shaƙa ne ya haddasa mata faɗuwar gaba wanda tun safe take jin kanta haka. Dini tsaye a bakin ƙofar kicin ɗin yana aiko mata da kallon tsana bayan ya je ya yi freshen up. Cikin tsananin tsoro da fargaban abin da za ta gani ta juyo, karab idanunsu suka sarke cikin juna, take zuciyoyinsu ya bugu, gabansu ya shiga faɗuwa. Da sauri ta yi ƙasa da kanta ta dinga karanto duk wata addu'a da ta sani na neman tsari. A hankali ya taɓa baki ya ƙaro cikin kicin ɗin sosai, cikin muryarsa mai matuƙar daɗi da sauraro ya ce, "Ke, uban me kike jira da har yanzu baki gama abinci ba?" Wani irin shock ne ya ja ta, jikinta ya soma shaking, ta kasa furta komai. Ya daka mata wata irin razananniyar tsawa, "Ke, ba magana nake miki ba?" Ya ƙarasa magana cikin ƙunar rai. Muryar na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na kusan gamawa." Ya ce, "You are very stupid. Da ke da gamawarki, kina tunanin an ɗauke ki aiki ne don ki dinga yi wa mutane iskanci da aiki ba a kan lokaci ba?" Mamaki haɗe da tsoro suka yi nasarar lulluɓe ta. Ko ƙwaƙƙwaran motsi gagarar ta yayi yayin da haushinta ya sake turnuƙe wuyan Dini. A harzuƙe ya fusgo hannunta ya ce, "Ke, me kike taƙama da shi ne? Waye ubanki duk faɗin Afirka da zan dinga miki magana kina yin banza da ni?" Ta yi ƙoƙarin fuske hannunta sai dai kash, ta kasa, abinka ga soja. Ga ta yarinya, ƙarfinsu ba ɗaya ba, ko namiji ne Dini ya riƙe da wuya ya iya ƙwatar kansa. Ranta ya ɓaci matuƙa, don haka ita ma a fusace ta ce, "Don Allah malam, ka sakar min hannu." Kallon baki isa ba ya watsa mata, sannan ya sake matse mata hannu sosai yana kallon ta cikin tsigar wulaƙanci haɗe da sake damƙe lallausan fatar hannunta. Ya ce, "Ki ƙwace hannun mana idan kin isa." Ta soma girgiza kanta don wani irin raɗaɗin azaba take ji a cikin ƙashin hannunta. Ta yi ƙasa da kanta tana zub da hawayen tausayin kanta domin ita ta kawo kanta cikin wannan masifar da take ciki. Ashe rabon wahala ne ya kawo ta gidan bata sani ba. Sai da ya gaji da kansa sannan ya wurgar da hannunta da ƙarfi ya juya cikin tafiyarsa ta ƙasaita da jan hankalin duk wanda ya kalle shi. "Minti 10 kacal na baki ki gama," sannan ya ƙarasa barin kicin ɗin. Ta durƙusa ƙasa tare da fashewa da wani irin matsanancin kuka, ta soma da na sanin zuwanta aiki unguwar Lekki. Da ƙyar ta iya miƙewa ta ci gaba da aikin girkin, hawaye na bin kuncinta. Sai da ta kammala da komai ta shirya akan dining area sannan ta zo ta wuce ta gabansa yana kwance akan three-seater hannunsa dafe da ƙirjinsa. Har ta yi step ɗaya zuwa biyu ta jiyo shigowar su Ummi, ta dawo a hankali haɗe da yi musu sannu da zuwa. Ummi da Safina suka bi ta da kallo bayan ta amsa, sannan Ummi ta ce, "Ya na ganki haka wani a firgice?" Nabila ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Babu komai Ummi. Amma na ga idanunki kamar kin yi kuka." Cikin sanyin murya ta ce, "Ɗazu ne da nake aiki wani abu ya faɗa min a ido." Ummi ta ce, "Okay," sannan ta juyo gun Zinat da ke zaune kusa da Dini tana tambayarsa ko ya ci abinci. A harzuƙe ya buɗe idanun shi tare da watsa mata harara sannan ya juya mata baya, "Please, I don't want any disturbing now." Zinat da bata daddara ba ta sake tambayarsa ko wani abu na damunsa ne. "Zinat," ya kira sunanta, "why are you distracting my heart?" Ta ce, "Sorry," tare da miƙewa tsam ta yi ɗakinta gudun kai ya wuce a kanta duk da bata san sanadin fushin nashi ba. Nabila da ke tsaye kusa da Ummi, don already Safina har ta bar gurin, ta ce, "Bari ni ma na ɓace daga nan," don abin da Nabila ta yi noticing daga Dini hatta matarsa ba raga mace yake ba, ina ga ita banzar bazara. Don haka ta zame da gudu ta yi ɗakinta ta bar shi da Ummi. Ummi ta zauna gefensa tana tofe shi da addu'o'i. Ta rasa wani irin zafin rai ne haka ke damun ɗan nata. Abun fushi da wanda ba na fushi ba duk yi yake yi. Tsawon lokaci yana kwance har sanda ya ji kiran sallah daga masallacin da ke cikin gidan, ya miƙe a sukwane ya kalli Ummi kamar zai yi mata murmushi sai kuma ya fasa. Ta kira sunansa ya ɗago ba tare da ya amsa ba. "Ka ci abinci?" Ya yatsina fuska har dimple ɗinsa ya lotsa, don haka ta gane bai ci ba. Da hannunta ta nuna masa alamun ya koma ya zauna. Da kanta ta je dining ta buɗe kulolin abincin, ta ji ƙamshin ya bugi hancinta, ta zubo masa abincin ta kawo masa har gabansa. Ta ce, "Oya, ci abinci." Hankali ya soma motsa bakinsa. "First love, ni fa ba zan ci wannan jagwalgwalen yarinyar nan ba." Ummi ta koma ta zauna inda ta tashi.
Ta haɗa fuska ta mu ta ƙi magana, sai idanu da ta zuba masa tana kallonsa. Don haka yake yi wani lokacin idan yana cikin fushi. Da ya ga ta haɗa rai sai kaga ya koma ya shiga cikin taitayinsa. Don haka ya saki fuskarsa kaɗan ya soma cin abincin. Yana kai lomar farko ya ji kunnensa ya ɗauki shaking. Ya sa hannunsa yana sosa gun. Wasa-wasa sai ga Oga Dini ya tashi da rabin plate. Sannan Ummi ta saki ranta tana masa dariya ta ce, "Har ka ƙoshi kenan? Da dai ka ƙarasa cin jagwalgwalon mana. Shegen salo da iya yi kawai." Ya yatsuna fuska yana kallon Umminsa ya ce, "Uhum. Bayan maneji kawai na yi wajen tura abincin." Ummi ta sake yin dariya, "To, na gode da kai maneji ka ci." Ya gane sarai tsokanarsa Ummi take yi, don haka ya miƙe yana ce mata shi ya wuce masallaci. Ita kuwa Nabila tana shiga ɗakin ta, ƙaramin firij da ke ɗakin ta buɗe ta sha ruwa. Gashi tana jin wani irin masifaffen bacci, amma ba ta son ta yi baccin bayan la'asar. Sai yanzu ta soma kwaɗayin riƙe waya a hannunta, don ko ba komai za ta dinga rage mata kewar gida. Ta jawa kanta tsaki ta ce, "Kai Nabila, kin cika yawa wallahi." Ƙarfe 5 daidai ta sauko falon ƙasa ta same su duk lokacin suna kallo. Ko kallon inda Ummi da Dini suke zaune ba ta yi ba, wajen Zinat ta yi tana tambayar ta ko akwai abin da za ta yi, duk da ta san ta kammala komai. Kuma Laraba ma ta ɗan jima da dawowa. Zinat ta girgiza kai kawai ba tare da ta ce komai ba, shi ma ganin Ummi da ke zaune ne, don yanzu takan yi shakkan yi mata wani abu a gaban Ummi. Nabila ta juya ta koma ɗakinta ta zuge handbag ɗinta ta ɗauko current affairs tana dubawa. A hankali har aka kira sallar mangariba. Miƙewa ta yi cikin sanyin jiki ta je ta yi alwala ta soma gabatar da sallar mangariba. Ba ita ta miƙe daga kan praying mat ɗinta ba har sai da ta yi sallar isha'i. Kwance take lamo a kan gadonta ita ɗaya. Ta yi shiru hannunta riƙe da ƙaramin littafin garkuwar musulunci Hisnul Muslim tana dubawa a hankali. A madadin abin da take karantawa ya dinga shiga ƙwaƙwalwarta, sai ma wani tunani ne na daban ya zo mata. Sosai ta afka cikin damuwa yayin da tunanin duniya ya taru ya yi mata yawa. Tunanin gida da mamanta da mahaifinta har ma ahalinta duk shi ya fi damun zuciyarta. Ko a wani yanayi 'yan gidansu suke ci gaba da rayuwarsu? Kowane hali mahaifinta ya shiga lokacin da ya dawo gida ya iske bata nan? Allah shi ne masani, ta faɗi hakan cikin zuciyarta tana mai langwabar da kanta gefe. Take nadamar rashin bin umarnin mahaifinta ya shige ta. Gashi ta kawo kanta cikin tsaka mai wuya inda ba a san darajarta da muhimmancinta ba. To me ya amfanin zuwanta neman kuɗin shiga jami'a alhalin mahaifinta bai yarda da hakan ba? Anya kuwa bata yi kuskure ba a rayuwarta? Anya kuwa ko kuɗin ta samu za su mata albarka da take so ta ci gaba da karatunta da shi? Ta daɗe kwance tana tunanin rayuwarta, ganin babu sarki sai Allah ya sa ta ba wa zuciyarta haƙuri tare da miƙewa a hankali ta yi wa ƙofar ɗakin ta key, sannan ta shiga bathroom ɗin. With that thinking ta yi wanka shaf shaf tare da ɗauro alwala gaba ɗaya. Ta fito tana goge jikinta da ɗan ƙaramin towel da take ɗaure a jikinta da bai ida gama rufe mata jikinta ba sosai. Dan kana kallon wasu surorin jikinta a bayyane. Sai da ta gama goge ko'ina a jikinta, sannan da ƙarshe ta je ta maida towel ɗin jikin ƙofar bayin. Ta dawo gaban mirror ta tsaya ta soma ƙoƙarin tufke yalwataccen suman kanta gefe ɗaya wanda tsabar yawansa ya sa da ƙyar take iya tattaro su tare da tufke su gefe ɗaya domin ta samu damar yin bacci sosai, don wani lokacin idan ta tufke gashin a tsakiyar kanta ba ta samun nutsuwan yin bacci. A ranar Dini bai samu damar sanar da umminsa komai a game da aurensa da aka ɗaura da Nabila ba, saboda haushin yarinyar da yake ɗawainiya da zuciyarsa, kuma hakan ya samu nasaba ne da ganinta da ya yi tare da Kebi mai wankinsu. Ko yanzu da yake zaune a ɗakinsa babu komai a jikinsa face ɗan ƙaramin wando short nika iya cinyarsa. Ko ina ka kalla a jikinsa gashi ne kwance, sai sheƙi da ɗaukar hankali suke tare da burgewa. Tsabar kyawun halittar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa, kwantaccen gashin jikinsa suna kwance lub-lub ta ko'ina abin sha'awa, yayin da kan nipples ɗinsa da ke manne ɗas a ƙirjinsa zagaye da gargasan gashi sai ya zamo tamkar wani ado ne aka wa nipples ɗin. Dini ba baya ba wajen kyau da tsarin jiki, shi ɗin cikakken namiji ne guda har da rabi, wato first class, sannan unique man, abin so da buƙatar kowace mace, gashi kuma da mugun shiga rai. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ji ya tafi da hankalinka. Document ne da files zube a gurin, yana ƙoƙarin sa hannu a cikin takardun da ke gabansa. Ganin da yawa yarinyar ɗazu da rana ne ya sake faɗo masa, take ya ji gabansa ya yi wani irin mummunar faɗuwa yayin da zuciyarsa ta soma bugawa da sauri da sauri. Hankalinsa a tashe yake mamaki da al'ajabin abin da ya sa shi jin haushin ganinta da Kebi ɗazu. To me yasa? Me yasa zan ji haushi don kawai na ganta tare da Kebi? Tambayar da ya jeho wa kansa kenan wanda ba shi da mai bashi amsar tambayarsa a halin yanzu. Ya daɗe zaune a ɗakinsa haɗe da zubawa takardun da ke zube a gabansa idanu kawai.
So yake ya gano takamaiman dalilin da yasa yake tunanin yarinyar bai son aurenta, asali ma ya tsani ya buɗe idanun shi ya ganta near him. Rasa gano dalilin da yasa ya ji haushin ganin yarinyar da Kebi ne ya sa shi sakin numfashi tare da ajiyar zuciya a lokaci guda. Tsaki ya ja tare da ɗaukar wayarsa ya soma neman layin Zinat, nan ma wani sabon haushin ya kama shi ya ja tsaki. Ganin kiran na shiga, sai dai abin da network ɗin ke nuna masa ana amfani da wayar. Call waiting. Haka kawai ya ji zuciyarsa na umartarsa da ya kunna CCTV kyamara ɗinsa ya ga halin da gidansa yake ciki, don ya kwana biyu rabon shi da dubawa. Don haka babu wani wasting time ya kunna CCTV cameras ɗinsa tare da cizon lips ɗin shi kaɗan yana kallon duk wani abin da ke faruwa a cikin gidan da mutanen da ke shiga da fice, har zuwa sanda Nabila ta kulle ɗakinta tare da shiga bathroom. Ta fito jikinta da towel, ta nufi gaban dressing mirror tana goge jikinta da towel ɗin da take ɗaure a jikinta, wanda ya bashi damar kallon wasu daga cikin sassan jikinta. A hankali ya ga ta buɗe man shafawarta, ta lakato ta soma shafawa akan fuskarta zuwa saman ƙirjinta da ke cike bam da dukiyar Fulani. Cak ya ga ta tsaya tana kallon abin da ya fi ɗaukar hankalinsa. Shi ma tsayawa kawai ya yi cak yana kallon manyan boobs ɗinta tare da mamakin yadda suka sake yin kyau da sheƙi, ba kamar ranar farko da ya soma ganin su ba. Ita ma tsayawa ta yi tana ci gaba da kallon yadda nonuwanta ke sheƙi da cikowa kullum tamkar ana hura su. Ta daɗe tsaye tana ƙarewa ƙirjinta kallo tare da mulke su da cream. Kuma duk sanda ta ɗaura hannunta akan breast ɗin nata, sai Dini ya ji wani irin mugun shock from nowhere a jikinsa. Lokaci guda zuciyarsa ta yi wani irin bugawa da sauri wanda har joystick ɗinsa bai tsira ba. Jikinsa ya soma shaking, amma ya ƙi ɗauke idanunsa a kanta, sai ma sake ƙurawa kyamarar idanun shi da ya yi. Yana sake kallon yadda take bin sassar jikinta tana mulke ko'ina a hankali. Bum short ya ga ta ɗauko ta saka daidai cinyarta da wata 'yar ƙaramar riga armless, ko brassiere babu a jikinta. Hakan ya ba wa Dini damar hango kan nipple ɗinta da ke cikin rigar suna tsokano shi. Idanun shi kyam akan ƙirjinta, ko ƙiftawa baya sanyi. Ta feshe ilahirin jikinta da turaren 511 ta yi tsaf da ita. Ainihin sirtaccen kyawun surar jikinta ya sake fitowa muraran. Dini da ke zaune duk ilahirin jikinsa babu inda baya rawa, yayin da jikinsa ya soma mutuwa yana samun special reaction a jikinsa, most especially joystick ɗinsa da ke harbawa da sauri da sauri. Ya dinga ji tamkar ana watsa masa ruwan sanyi ne a jikinsa. A hankali ya lumshe rikitattun idanun shi ya sake buɗe su fes a kanta. Har lokacin tana nan tsaye gaban mirror. Wannan karan ba komai take ba, sai dai ta yi shiru alamun tunani cikin mutuwar jiki. Ya kamo lips ɗin shi na ƙasa ya soma tsotsa a hankali. A hankali yana jin tamkar ya fusgo ta ta cikin kyamara ya soma ganar da ita kuranta na yin wannan shigar da ta yi. Ba shi da ke zaune yana kallon jikinta ba, hatta ita karan kanta kallonta take. Tsarin yanayin jikinta yana matuƙar burge ta, ballantana cikakken namiji irin Dini. Inda ka ga yadda ta yi masifar kyau, za ka ɗauka mai shirin zuwa turakar mai gida ce. Ta yi wani irin juyi haɗe da tsalle ta faɗa kan bed tana murmushi tare da janyo filo ta ƙanƙame jikinta. Wayyo, saura kaɗan zuciyar Dini ta tarwatse ta daina aiki. Don gaba ɗaya jijiyoyin da ke aiki a jikinsa ne suka nemi tsayawa na wucin gadi kafin daga baya jikinsa ya ci gaba da kyarma. Ya daɗe zaune yana kallon ta kwance ta ƙanƙame jikinta waje ɗaya kamar mai jin sanyi. A hankali ya sa hannunsa yana kashe kyamarar don ba zai iya ci gaba da kallon ta yadda yake jin sa a halin yanzu ba. Miƙewa ya yi ya tsaya yana duban yadda gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya sauya, hatta gajeren wandon da ke jikinsa a jiƙe yake jagab tsabar jaraba da ke cinsa. Ko ta kan document ɗin da ke zube a ƙasa bai bi ba, ya janyo jallabiyarsa da ke rataye ya zura ya nufi zuwa ɗakin uwar gida sarautar mata. Tana amsa waya yana shigowa ɗakin da sallamarsa tsam ta katse wayar tare da rufe zancen da take, sannan ta ajiye wayar a gefen bedside ɗinta tare da juyowa a hankali ta rungume shi tsam a jikinta. Ya ce, "Ke da wa kike waya haka? Tun ɗazu nake kiran wayar ki busy busy." Gabanta ya yanke ya faɗi. Cikin in'ina ta ce, "Wallahi ni da wata ƙawata ce da muke karatu tare." Ya amshi wayar hannunta yana dubawa, duk numbers ɗin mata ya gani burjik banda numbers ɗin 'yan uwa. Ya ce, "Duk yawan numbers ɗin nan na friends ɗinki ne? Ke yawan ƙawaye baya damun ki ne?" Ta amsa masa da cewa, "Mutane fa rahama ne, my heart. Kuma yawancinsu su ne suke nema na da ƙawancen, kuma kaga babu kyau wulaƙanta mutum." Ta ƙarasa faɗar haka tana mai saka bakinta cikin nashi, ta soma ƙoƙarin janyo hankalinsa da irin kalolin salonta tare da gaya mishi yadda ta yi missing ɗinsa.
Ai bata idda magana ba ta ji ya fara zuba mata wasu zafafan wasanninsa da rabonta da jin su tun suna kan ganiyar cin amarcinsu. 'Yar ƙaramar rigar bacci da ke jikinta ya zame tare da ci gaba da wasa da sassan jikinta. Gaba ɗaya ya gama ruɗa ta da salon wasanninsa. Duk inda ya kai hannunsa a jikinta sai ta ji wani irin mugun shock. Duk ta bi ta ruɗe ta fita hayyacinta tare da sake sakar masa gangar jikinta. Cikin haka Dini ya afka gonarsa. Banda sambatu babu abin da Zinat take. Wayyo my heart, ina son ka da yawa, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba, don Allah ni ma ka so ni kwatankwacin wanda nake maka. Please now show me the way you love me. Oga Dini kuwa tsit kake jinsa, babu bakin magana sai faman aiki yake yi bayan komai ya lafa. Wanda da ƙyar Zinat ta samu Dini ya barta ya koma ya kwanta a gefenta tare da rungumota jikinsa tsam yana fidda numfashi sama-sama. Kusan minti 30 ya ɗauka kwance yana rungume da ita. Haka kawai wani lokacin yake tsintar zuciyarsa da tausayinta saboda yadda take mugun son shi da tsoronsa tare da kiyayewa duk abin da baya so. A hankali ya miƙe tare da ita a jikinsa, bathroom ɗinta suka shiga suka yo wanka tare sannan suka sake fitowa murna da farin ciki fal a zuciyar Zinat. Yaushe rabon haka da ta kasance a tsakaninsu ba ma za ta iya tunawa ba. Farin cikinta ya kasa ɓoyuwa har suka bayyana akan fuskarta wanda har sai da ta sa Dini ya tambaye ta. Ta ce mishi babu komai, ta sa hannu ta ɗauko towel ta goge mishi jiki da shi. Ita ma ta goge nata jikin.